Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So Ne Sanadi, kashi na 42. Har suka iso, Anar ba ta sani ba tana ɗaki kwance tana fama da laulayi. Bayan gashe-gashe da ya shiga tsakanin iyalai biyu, daga bisani controller ne ya shiga ba wa Abu haƙuri cikin muryarsa da ba ta fita sosai. Da sauri Abu ya dakatar da shi ta hanyar cewa, "Ka daina bani haƙuri, controller, kowane ɗan adam baya wuce kuskure. Ni kan aure na komai ya wuce." Hira ce ta barke a tsakanin Hajiya Fati ce ta kalla, amma ta ce, "Wani kan amma ina Anal? Tun zuwan mu nake raba idon, ina zan ganta?" Ta karasa magana tana kallon Ansar. Tuni mutanen da ke falon suka gano inda tambayar ta Hajiya Fati ta nufa. Cikin yanayi na jin kunya Ansar sun koyar da kai ƙasa. Amma ta ce tana ɗakin ta, jikin nata ne ya ki daɗi, laulayi ya sa ta a gaba, ko ruwa ta sha sai ta amayar. Amma ce ta kalli Antini ta ce, "Hindi, kira Anal." Hindu ce ta tafi ɗakin Anal, tana kwance kamar mai bacci. Alhalin ba bacci take ba, tunanin Ansar ne kawai da ya mata yawa. Gefen gadon Hindu ta zauna ta dafa goshinta, tunaninta ko zazzaɓin ne ya rufe ta. Buɗe idanu Anal ta yi. Ganin Anti Hindu ce ya sa ta yunkura ta tashi zaune. "Ya jikin naki, Anal?" "Da sauƙi, Anti Hindu. Har yanzu amai ne kawai bai sake ni ba, amma zazzaɓin ya sauka." "Ayya, Allah ya ƙara sauƙi. Ki zo falo, akwai baƙi za ki gaisa da su." "Baƙi kuma, Anti Hindu, su waye?" "Ansar ne ya zo da iyayen shi, sun zo ba da haƙuri." "Me?" Anan ta faɗa tana zare ido. "Kada ki razana, ga dukkan alama sun yi nadama." Ana ce ta sauke ajiyar zuciya ta miƙe a da zura hijabin ta suka fice. Cikin zazzakan muryarta ta yi sallama, kusan duka falon ne suka amsa mata banda Ansar wanda ko kallo bata ishe shi ba, domin haushinta yake ji sosai. Har ƙasa ta duka ta gaishe da Daddy da Mom. Cike da sakin fuska suka amsa mata. Momi ce ta rungume ta, Daddy ya gyara murya ce, "Anar, ki yi haƙuri, ki yafe mini, ki yafe mana, musamman ni, domin na shiga hakkinki da yawa. Na tozarta ki, sai gashi Allah ya ɗaukaka ki ta hanyar da ban taɓa zato ba. Kalli yadda na dawo abin tausayi, kuɗin da nake takama da su ba su amfane ni da komai ba." Murya Anala sanye ta ce, "Ka daina bani haƙuri, Daddy, tun ya yafe maka. Allah ya miki albarka ke da zuri'arki." "Amin, Daddy." Haka suka ci gaba da hira yayin da Ana da Ansar suka koma kurame. Sai ita ce take satar kallon shi. Lokacin sallah ne ya tashe su. Maza suka nufi masallaci, amma kuma ta ja Momi suka nufi ɓangaren ta. Ana ce ta riƙo hannun Basma suka nufi ɗakin ta bayan sun yi sallah. Anti Hindu ce ta shigo musu da abinci. Basma ce kaɗai ta ci, Ana kwance take. Tana tunani haɗe da mamakin Ansar, wannan fushin da yake da ita na menene? Bayan awanni Daddy ne ya roƙi Abba da ya ba su Anar su wuce da ita gobe. San Abu bai yi musu ba, ya amince. Har dare Anar bata sake ganin Ansar ba. Duk ta bi ta damu. Zaune suke ita da Basma a falo suna hira lokaci zuwa lokaci. Takan sa ta kallon ƙofar shigowa ko za ta yi sa'a yin tozali da shi. Sai dai kash, shiru kake ji kamar an shuka dusa. Tana ji an buɗe ƙofa ta juya da sauri. Ya Faru ne ya shigo, sai da ya kai duba ga kujerar da ke facing ɗin Basma. Ya zauna yana kallon ta yana wani murmushi. Ita ma murmushin take sa koma abin kallo wurin Anal. Sai mamakin murmushin da suke yi ma juna take. Faruk ne ya kasa da murya ce, "Basma, lafiya yana kiran wayarki baki ɗauka ba? Gabaki da hankali na tashi yake. Ko na yi wani laifin ne?" Sai da Basma ta ƙara faɗaɗa murmushin ta kafin ta ce, "Ni kuwa wani laifi za ka yi min, Faruk, da zan kasa ɗaukan kiranka? Kawai da waya tana bedroom ce. Na sa ta a caji." A jiya zuciya Faruk ya sake gyara zaman shi. A nan da ke da sake da baki tana kallon ikon Allah. Ba sai an gaya mata ba Faruk da Basma soyayya suke. Abun mamaki, yaushe suka san juna da har za su barke da soyayya irin wannan? Kasa haƙuri ce ta kalli Faruk da fuskar mamaki. Ta ce, "Me nake shirin gani ya Faruk? Ba dai soyayya kuke yi ba?" Harara ya galla mata da cewa, "Ko haram ne?" "A'a, ba haram ba ne, kawai ina mamakin yaushe kuka san juna."
A wurin ki abun zai zame miki abun mamaki saboda baki san darajar soyayya ba. Zaro ido ta yi cike da mamaki ta ce, kamar ya? Kamar yadda kika yi banza da Ansar, kika nuna halin koyin kula a kan shi. Zafin wulakancin da kika yi masa throughout ba abin da ya saka a cikin shi. Wallahi idan kika yi wasa a nan, alakin bawan Allah nan zai kama ki. Kamu kuma ba na wasa ba. Jikinta ne bala'in sanyi, ta ce, ya kake so na yi ya faru? Kai ga ne ba jiyo ba, ka gani da idon ko kallo ban ishe shi ba. Kin san laifin da kika yi shi yasa ba ki ishe shi kallo ba. Ki je ki nemi mijinki ki ba shi haƙuri. Ya fi wannan sa idon da kike. Nan ni ba wani sa ido da na yi, mamaki ne ya rufe ni. Dan na yi tambaya ai ba laifi ba ne. Ta ƙarasa magana haɗe da murguɗa baki. To tashi ki ba mu wuri, ya faɗa haɗe da nuna mata ƙofa. Dariya ta yi, Basma na taya ta ta miƙe, yayin da Basma ta ce, ka ba hankali Faruk, kada ya Ansar ya fasa baka ni. Ta baki a nan ta ce, gaya mishi dai Basma, kada garin neman gida ya rasa ido. Har ta juya kuma ta dawo ta ce, ya Faruk, ina ya Ansar? Ina ya Ansar ɗin yake na kai mishi abinci ba don halin shi ba. Murmushi Faruk ya haɗu da cewa, kin shiga uku anal, Allah ya shirye ki, ki je yana ɗakin baki. Tana murmushi ta nufi kicin, abinci mai rai da lafiya ta haɗa mishi. Ta ɗauki furfulas ɗin a kan tire ta fice. Ta kusan sakan 10 a tsaye a ƙofar ɗakin tana zillimin haɗuwa da shi. Cikin ƙarfin hali ta ƙwanƙwasa ƙofa. Kwanci yake a kan ta da ƙyar ya ɗago idanuwan shi ya kalli ƙofa. A kasalance ya ce, ƙofar a buɗe take. Sai da ta jim kafin ta tura ƙofar. Gabanta na faɗuwa ta yi sallama cikin yar siririyar muryarta. Ciki ciki ya amsa, shi ma don sanin darajar sallama ne ya sa ya amsa mata. A kan center table ta ajiye abincin. Ta ja ta tsaye haɗe da haɗe hannayenta a kan ƙirji tana kallon shi. Tsaki ya ja ya tashi zaune, fuskar sa murtuke, ce, ke lafiya zaki zo ki saka na gaba kina kallo? Ko duk tsabar wulakanci ne? Da jin yadda ya magana ran shi a ɓace yake. Ci gaba da kallon shi ba tare da ta ce komai ba. Haushinta ya ƙara turnike shi. A fusace ya ce, ba na son iskanci Loki, ki fita ki bani wuri tun kafin ki kai ni bango. Na yi miki abin da baki taɓa tunani ba. Ta bai baki ta daga bisani ta ce, kaga bawan Allah, ni ba fitina na zo nema ba, abinci na kawo maka, sako ka ci. Harara ya galla mata tare da cewa, ki abincin ya dama, ki ɗauki abincin ki ki fice daga nan. Saura kirista fice da dariya, sai kuma ta bata fuska. Ka daina muni hayaniya, ta faɗa da ɗaukar plate tana zuba mishi abincin. Idan naki zaki da ke ni ne? Kai ya sauran me yasa ka cika neman fitina? Ni ba alkhairi ne ka ni wurinka. Ƙarya kike yi, ke dai akwai manufar da kika zo da ita. A wani nawa ne a garin nan kallon arziki bai haɗa ni da ke ba, sai yanzu zaki kwaso wani ƙazanta ki nufo ni da shi. La ya Ansar, abincin ne ƙazanta? Ta ƙarasa magana tana zaro ido. Ni na faɗa ƙazanta ne tunda hannunki ne ya taɓa shi. Ka ji da shi fitinan ne kawai, ta faɗa kasa kasa. Zauna ta a hannun kujerar da yake kai ta ciko spoon ta nufi bakin shi, ya ɗauke kai, sai wani cika yake yana batsewa. Hannunta ta sa ta jiyo da fuskar shi tana kallon cikin idon shi tana murmushi. Ka yi haƙuri sweetheart, na san na ɓata maka rai, amma ba shi zai saka wurin ta hanyar ƙauracewa abinci ba. Ko ba za ka yi min magana mai daɗi ba, ka taimake ni ka ci abinci ka ji? Ta nufi bakin shi da spoon. A yangace ya buɗe bakin yana haɗiye loma ya ja tsaki. Bata damu ba sai ci gaba da bashi abincin tai. Yana haɗiye loma sai ya ja tsaki. A haka har ta cika mishi cikinsa. Sai da ya ja siririn tsaki yana, ke ba ni ruwan, ba su kike wannan busasshiyar shinkafar taku ta illata ni ba. Sai ɗora mutum abinci kike yi ba ruwa. Ko an gaya miki ni doki ne da zan ci abinci ba tare da na sha ruwa ba? Allah ya baka haƙuri. Robar ruwan ta ɗauka ta buɗe murfin. Ta zuba, sannan ta zuba a glass cup ta miƙa masa. Harara ya galla mata. Me zan yi da wannan? Kai ne fa kace za ka sha ruwa. A yatsu ne ce, to wannan ruwa ne? Kin ga bana son wuce wuri. Ki tsaya inda na tsayar da ke.
Domin duk wannan shishige min da kike yi ba burge ni kike ba, sai ma wani shegen haushi da kike bani. Murmushi ta yi kamar kalamansa ba su yi mata ciwo ba, ta sake balla marfin robar ruwan Swan ta zuba a kwaf ta mika mishi, ya karɓa wulakanci. Ruwa ce ta bashi, tana sana ta zuba mai lemon ko zai fi mai daɗi, amma shi ne ya ta da bakan magana. Na san ne maka laifi ya Ansar, a shirye nake da na juri kowane irin punishment zaka bani. Ta ƙarasa magana cikin muryar kuka. Ta san abin da ya tsana kenan, kukanta. Banza da ita, ya mai da garinsa wajen TV. Ganin haka yasa ta ƙara sautin kukanta. Da sauri ya juyo yana zare ido sakamakon ganin yadda ta buɗe baki sai ka ce Aira. Sosai abin ya bashi dariya, bai san lokacin da dariya ta subuce mashi ba. Yayin da Anal ta cire ɗan kwalin kanta ta shiga dukansa da shi, tana faɗar, "Mugu kawai, dama burinka ka sa ni kuka, kuma ka sa na yi sai ranka ya fari." Dariya yake sosai don iya hannayenta yana kallon ƙwayar idanta. Rintsa idanta ta ce, "Ni ba zan kalle ka ba tunda baka da tausayi." Jawo ta yau jikin shi yana bubbuga bayanta yana cewa, "Allah ya huci ran uwar gidan Ansar, annurin zuciyarsa, cikon farin cikinsa. Loki, ina son ki irin son da uwa take mai yarta. Soyayyar ki a jini na aka halicce ta, amma wannan shegen kan naki ya ƙi ya gane haka." Ya karasa magana yana dungure mata kai. Ƙara lafiya ta a jikin shi, lalle wannan ya Ansar ka cika son kanka da yawa. Kar ka manta soyayyar da nake maka yasa nake jure wulakancin ka. O, haka ma zaki ce? Haka ne mana. Shikenan, daga min jiki, bacci nake ji. Kin zo kin wani ishe da surutu. Na ki tashi, ai jikin mijina ne da zaka ce na tashi. Murmushi yayi mai kama da na mugunta. Ya ce, shikenan, amma gaba karki kuka da ni, ki kuka da kanki. Kamo hannunta ya ce, "Zo mu je ki ga wani abu." Zara ido ce tana kallon kan gadon sakamakon ganin Aira lulluɓe cikin bargo tana sharar bacci. Ta da ganin ta kan fuskarsa ta ce, "Me Aira take yi a nan?" Sai da ya lakuce mata kuma sannan ya ce, "Wata irin tambaya ce wannan? Ni da ‘yata sai kin tambaya? In ya Ansar kenan, haƙuri za ka yi kada ka rikita Aira, saboda ta riga ta ɗauka ya Awul da Anti da su ne iyayenta. Alhalin yanzu kwakwalwarta ba za ta ɗauki ruɗanin da kake ƙoƙarin shigowa da shi rayuwarta ba. Na san kana buƙatar ‘yarka kusa da kai, amma haka sani ba abu mai sauƙi ba ne raba Aira da ya Awwal. Ka yi haƙuri ka danne zuciyarka har zuwa lokacin da za ta yi wayo da kanta za ta gane mu ne ainihin iyayenta. Ka ji my love?" Ta ƙarasa faɗa tana shafa fuskar shi. Goron numfashi ya ja ya ce, "Amma Loki, ina buƙatar matata da ‘yata a kusa da ni." Kai ya Ansar, kada ka zo mai son kai mana. Hannun shi ta ɗora kan cikinta. Nan da wasu 'yan watanni za ka sake samun wani bebin. To kaga ba abin damuwa ba ne. Hankali ya lumshe idanuwarsa yana jin wani irin ƙaunar bebin a cikin ran shi. Domin kuwa ba abin da yake buri sama ya ji shi da 'ya'ya. Kallon ta ya ce, "Na yi missing ɗinki Loki." Ta ce, "Ni ma haka." Janta ya suka zauna a bakin gadon yana mata kallo mai cike da tsantsan so da ƙauna. Murmushi ta haɗe da ɗage gira tana wannan kallon fa. Shi ma murmusawa ya ce, "Kin ƙara kyau mai Loki, komai naki ya canja kamar ba Loki ɗina da na rayu da ita shekarun baya ba." Dariya ta mara sauti ta ce, "Jikin ne kawai canja, amma zuciyata tana nan yadda ka santa." Hannu ya miƙa mata yana haska ta da ƙayataccen murmushi mai kashe jiki. Girgiza kai ta ce, "Yanzu lokacin bacci ne, ka kwanta ka huta, sannan ka yi mafarki na." Gaskiya ba zan kwanta ni kaɗai ba, ki zo kawai mu kwanta. Zaro ido ta yi tana dariya ta ce, "Are you crazy?" Ya ce, "Kwarai kuwa." Ya faɗa yana wani kashe mata ido. Kar ka manta nan ba hotel ba ne, gidan surukanka ne, idan kai wasa za ka yi abin kunya. Mage ka faɗa yana taɓe baki irin bai damu ɗin nan ba. Ke ni ba wani abun na ce a yi ba, kawai dai ki zo ki kwanta a kusa da ni, ni ma na ji ki a kusa da ni. Shekaru fa ɗaiɗai har kusan 5 ba ma tare. To me da na ce ki zo mu kwanta tare? Ma'an da ta yi ala dole a nan ta kwana. Tun asuba fa ta sulale ɗakin ta iske basu makan gado tana share barci. Banɗaki ta nufa domin yin alwala. Sai wajen 10:20 gabaki ɗayansu suka tashi daga bacci.
Suka nufi babban falon gidan. Sai da suka gama yin breakfast, Aira na jikin daji ta lafiya sakamakon yau bata je makaranta ba. A nan ce ta dinga fitowa da jakankunanta, Basma na taya ta. Nasiha sosai iyayenta suka sake mata kamar wasu sabuwar amarya. Ba yanda daji bai yi ba da Awwal ya ba su Aira ko kwana 2 ta musu. Amma Awwal yake amincewa da ta yin nasa. Ya dai musu alkawarin da zarar an yi hutu zai kai ta. 11 daidai suka ɗauki hanyar Kano, anar har da kukanta. Dariya Ansar yake yi mata, ai kuwa ba shiri ta haɗiye kukan nata tana hararar shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.